Gabanin fara karatun, zan karɓa tambaya wadda wani mai tambaya ya turo. Yana cewa shi dai ba ahalus sunna ba ne, amma yana mamakin yadda malaman sunna za su riƙa jingina cewa Annabi Allah ya sanar da shi Lailatul Qadari ko ya sanar da shi wani abu kuma ya manta. Shi ya za a ce Annabi ya mance wahayan Allah? To alhamdulillah, ban san aƙidar da yake a kanta ba. Mu dai muna bisa aƙidar sunna, aƙidar su Ɗan Fodiyo, wadda ta tabbatar da dukkanin abin da Alƙur'ani mai girma ko kuma hadisai ingantacci suka tabbatar. To da na san tashi aƙida, da ba mamaki a cikin littattafan aƙida shi mayan ba shi ansa. Mukan samu wannan da Kirista ya zo da tambaya ko kuma ya zo da ɓatanci: ai Musulunci ya ce a yi jihadi, Musulunci ya ce a yi jihadi, kaza kaza kaza. Yana rufe baki sai in mayar mishi da bullet bullet waɗanda suke cikin Bible, cewa kisan gilla mafi girma da aka taɓa yi duniya na rashin imani yana cikin Bible, Book of Samuel, ko kuma in ce Samuel 15, First Samuel chapter 15 verse 1, First Samuel chapter 15 verse 1. Ba a taɓa samun kisan rashin imani kamar wannan kisan ba, kuma Ubangijin ya ce Samuel ji ya yi wannan kisan. Irin wannan kisan shine Adolf Hitler ya ara ya je kashe kusan mutum miliyan 29, daga cikinsu akwai Yahudawa miliyan 6. Sannan irin shi ne Joseph Stalin ya ara ya kashe kusan mutum miliyan 74. Sa'annan ya rusa dukkanin ɗakunan ibada waɗanda suke Rasha gaba ɗai. Daga baya zo gina coci-coci guda 50,000. Sannan ya ba mu amsa ga Gospel of Luke, Gospel of St. Luke chapter 19 verse 27. Ya ba mu amsa, Annabi Isa kamar yadda suke faɗi yana faɗin ku je ku samu makiyana ku kada su ku yanka su koda ku gabana ne. Kana kawowa zai ce maka ai akwai bayani ko there is explanation, wannan ayar is not literal, it is parable, it is parable. In ce to duk ayar da kai ji cikin Ƙur'ani an ce a kashe wani ko a je a yaƙi, ita ma tana da explanation. Rashin adalci ne kuke muna. In kun ɗauki namu ayoyin babu explanation, kuma naku babu explanation. Don haka kenan littattafanmu na kashe-kashe ne. In ko naku na da explanation, mu ma namu na da explanation. Duk inda Allah ya ce a kashe ko manzon Allah ya ce a kashe, yaƙi ne, wurin yaƙi ko ina ne, za ka tarar da cewa bisa ga wani sharaɗi ne. Wannan sharaɗi shine idan an yaƙe ku Allah ya ce ku rama. To duka ayoyin jihadi sun ta'allaka ne idan an yaƙe ku kuma ku yaƙa, ba kwanci za ku yi a riƙa kisan ku ba ko? Yana a Suratul Bakara, Allah madaukakin sarki yana cewa wa qatilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilul ladzina yuqatilunakum, in kun tashi yaƙi ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Waɗanda ba su yaƙe ku ba don sun ce ba su addinin ku, Allah bai ba ku damar ku yaƙe su ba. Ko ku ina ku addini sai su nasu addini. Lakum dinukum waliya din. Naku addini na gare ku, nawa na gare ni. Kuma la ikraha fi dini, babu cilastawa a cikin addini. Ya je yayi bauta ma duk abin da zai bauta ma, kai kai taka bauta. Kada ka yaƙe shi har sai fa in ya yaƙe ka. Allah ya ce wala ta'taddu ko kada ku tsallake iyaka, kada ya zan ku za ku fara kai hari, ku za ku fara kai yaƙi, ku bari su fara taɓa ku. Sannan a wani gurin Allah ya ce uzina
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wayannan ayoyin mun sha wahala da su shekarun da aka yi Boko Haram. Sai da aka je har Maiduguri aka gayyato min Muhammadu Yusuf, aka ce ya zo zai yi muƙabala da ni. Na ba shi sharuɗan muƙabala, ya ce ba zai iya ba, ya gudu. Aka ɗauko Shekau ya zo, sai da yamin kasa shidda cikin garin Sakkwato. Ya gama kasusuwa ne shidda na yi guda, ya rushe shidda ɗin. Aka samu ɗan Boko Haram sama ga 100 suka tuba, suka aje Boko Haram, suka dawo bisa ga hanya ta gari. Suka ce jini na ya halatta, suka kewaye gidana, suka ce za su kashe ni. Muka sha wahala dai, muka kai muka komo, muka ta yi. To dama harkar gwagwarmaya harkar wahala ce ko? To Allah ya ba da izini ne kurum ga musulmi su yaƙi waɗanda suka yaƙe su. In an yaƙe ku, ku yaƙa, in ba a yaƙe ku ba, kada ku yaƙa. Dukkanin ayoyin da suka zo suka ce a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yaƙi kafirai, a yi mi, duka bisa ga wannan sharaɗin suke tafiya. In sun yaƙe ku, kada ku zura ido, ku yi kallon su, ku rama. An fahimci wannan? Kada ku zura musu ido, ku rama. Ko kuma in sun shigo wajen gurɓata muku addini, sun ce su musulmi ne, sa'annan suka yi ridda suka zo, shi ma wannan ga laifin ƙasa ana kira na treason felony, ko ga laifin ƙasashen duniya na yau laifin shi shine kisa. Duk da yake wannan ba shine topic ba, amma kiristoci ma da dama online na samu wasu sun musulunta, wasu sun ce in sun musulunta za a kore su shagunan su, ba za su iya ba. Amma mai ta tattauna irin wannan da su matuƙa. Musulunci bai yadda da tashi hankali ba. Ka bar mutum ya yi nashi addini, kai ka je kai naka addini. To game da tambayar da yake yi, wai mun ce annabi ya manta wahayi, ai ba mu muka ce ba, Allah da kanshi ya faɗi. Ka koma suratul A'la, Allah maɗaukakin sarki na cewa sanuqri'uka fala tansa.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Maɗaukakin sarki ya ce sanuqri'uka, sinun harafi ne na istiqbal da kuma istimrar, cewa nan gaba haka ma abin zai ɗore, za mu ci gaba da karantar da kai. Na uka za mu ci gaba da karantar da kai, falatansa ya zan ba za ka manta ba, da an faɗa maka za ka riƙe. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya mantar da kai, shi ma da hikima. In ka manta wannan abin, akwai hikimar manta shi. Hukunci yakan zo ya yi nauyi, annabi yana jin nauyin hukuncin nan, bai jin daɗi, yana kallon al'umma shi suna cikin kunci, sai Allah ya shafe wannan ayar cikin zuciyar annabi da zuciyar kowa. Sai awaye gari kowa ya zo karanta ayar ya manta, ba mai ko tuna ayar har kiyama ta tsaya. Sai Allah ya saukar da wata aya mai sauƙi domin ya yi alƙawalin sauƙaƙa ma al'ummar annabi domin darajar annabi.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin, ba mu shafe wata aya, mu shafe hukuncinta. Abinda nasxu shine ɗauke abu daga bagiren shi zuwa wani bagire, mu ɗauke hukunci daga nan mu kai shi can. Ya zanda hukunci shine halaccin giya, daga baya aka haramta giya ko? Da hukuncin azumi, in kana iya azumi, ni ina iyawa, kowa na iyawa, muna wahala ko ba mu iya wahala, in mun ga dama mu yi, in mun ga dama sai mu ciyar makin azumi. Wa alal ladzina yutiqunahu.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Allah maɗaukakin sarki ce akan waɗanda suna da ikon yin azumi, kamar ni da kai da shi da ita, kowa na iya azumi. Kawai gari ya waye sai gaza a wani biki, sai ya aje azumi, sai ya ciyar da miskini. Daga cikin mutane akwai wanda yana iya azumi cikin sauƙi, akwai kuma wanda sai ya wahala ko? Wani kuma yana cutuwa, irin mace mai shayarwa, wata ma tana iya cutar da abin da take shayarwa ko? Musamman cikin Najeriya inda ake da yunwa, ba ruwan nono daman, ta ɗauki azumi kuma ba wani abincin kirki ke gare ta ba, ina labarin ruwan nono, yaro zai ta wahala. Sannan ita kanta mace idan tana shayarwa, ta shayar ɗaya, ta shayar biyu, zuwa azahar za ta ji cikin ta ya wayan. Ko kamin ka lalaba sai ka same ta kwanci ana mata shita, ta kasa tashi. To sai Allah ya kasa biyu, waɗanda suna iya yi babu wata wahala, ya tsiƙunahu bi gairi mushaqqa, aka ce an shafe hukuncinsu, dole ne sai su yi azumi. Su kuma waɗanda suke idan sun yi shi ya tsiƙunahu, suna iya yi ne bi mushaqqa, tare da ainihin cutarwa, tare da tsananin wahala, sai aka ce to hukuncinsu su an tabbatar da shi, su ci gaba da aji azumi suna ciyarwa. Hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa daga Abdullahi bin Abbas, habarul umma. Da haka kun ga wannan hukuncin ya zo a shafe aya, a shafe hukuncin aya ko? To Allah ya ce ba mu shafe aya, au nunsiha, nunsiha daga annisyanu yake, ansa ruba'i ne, shine nunsiha, sai zan nuno ai mata dhumma, au nunsiha, ko kuma muka mantar da kai wannan ayar. Ashe Allah na mantar da annabi aya ko? Ashe ana iya mantar da shi aya. A waye gari wannan aya ta fita kan kowa, kuma ya taɓa faruwa. Gari ya waye, wani sahabi ya je karanta aya sai ji ya manta, ya samu ɗan uwan shi, shi ma ya manta, ya samu ɗan uwan shi ya manta, aka zo har shi annabi ya manta. To in Allah ya aikata haka, ya ce na ati bi khairin minha, idan kuka ga mun yi muku haka, mun shafe aya cikin kwakwalenku ga baki ɗaya, to za mu zo da wadda an mafi alkhairi bisa gare ta, aw mislaha, ko mu zo da wadda a kwatankwacin ta wajen alkhairi, ba mamaki ya zan ta fi sauƙi. Akwai hanyoyi biyu waɗanda za su tuƙe ka wuri ɗaya ko? Amma guda ta fi inuwa, ta fi sauƙi. To da an ɗauki mai rana kuma duka dai wuri guda za a tuƙe, lada ɗaya ce za a samu. Sai Allah ya ga tausa al'ummar annabi, tunda annabi mai tsananin tausa al'ummar shi ne, don shi ne Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah madaukakin sarki ce lallai tabbas qad bi kulli tahqiqin ja'akum rasulun, wani irin manzo mai girman daraja ya zo muku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kuma daga cikin ku. A wata kira'a min anfasikum, daga cikin mafi ɗaukakan ku. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake baku wahala to wannan abin mai nauyi ne ga annabi. Duk abin da yake wahal da ku ya cutar da ku, wannan abin annabi yana tsananin jin ciwo, bai iya bacci, tunani yake al'umma shi, al'umma shi. Don haka ko lokacin mutuwar annabi, annabi mala'ika na ɗiba ran annabi, annabi ya ɗaga hannu yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahih. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin sallah, sai karanta wasu ayoyi. Annabi Ibrahim ya roƙan ma al'ummar shi sauƙi. Duka annabin da ke cikin ayar ya roƙan ma al'ummar shi, yana ɗan nuna al'ummar shi a sassabta musu, ba su sani ba ne. Sai shi annabi ya ga aito shi ya fi kowa cancantar wannan, sai ya ɗaga hannu ya kama Allahumma ummati, yana kuka yana Allahumma ummati.
Shi ko Allah bai jure kuka Annabi Muhammad. Nan take sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko ya ce, ya Muhammad, Allah ya ce ya ji kukanka, ya saurari kukanka, don haka kai shiru, ka yi haƙuri, ya ɗaukar maka alƙawali gobe ƙiyama zai sa al'ummarka aljanna har sai zuciyarka ta ji ta gamsu. Don shi ne cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda za a sa aljanna wanda bai taɓa aikata alkhairi ba, bai taɓa aikata alkhairi ba, imani kawai ya taɓa yi shi kenan, bai taɓa aikata alkhairi ba, sallah bai taɓa yi ba, amma a ɗauke shi a jifa shi aljanna saboda darajar wa daraja Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan aya ta yi nauyi ko hukunci ya yi zafi, sai Allah ya mantar da kowa. Shina illa ma sha Allah ko innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Aw nunsiha, aw nunsiha, ruwaya wadda ta zo da nunun da sinun, an gane nunsiha da ha'un, ba wadda ta zo da alif ba, ba ita nake magana ai mai alif, aunan sa'aha ko kuma muka yalwata ta, ba wannan muke magana ba, muna magana nunsiha, na ati bi khairin minha aw misliha. Don haka ka koma ka yi karatu ko a littattafanku, na tabbatar da cewa zai iya baka amsan wannan tambayar. Na taɓa haɗa karatu kusan na kwana 6 kan wannan, rashin lafiya ta hana a gudanar da karatun. Wata rana nan gaba in Allah ya so zan gabatar da karatu mai faɗi akan wannan topic, wanda zai sa al'umma da dama su gamsu da abin da waɗannan ayoyin ke ainihin karantarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.